Da kira gare mu a bisa ga abin da ya shafi Alkur'ani mai girma, baiwa da Allah madaukakin sarki yawa wannan al'ummar tamu ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, littafi da babu irinsa tun farkon halitta har zuwa ƙarshe, littafin da ke kumshe da zance na mahalicci subhanahu wa ta'ala, littafin da ke ɗauke da labarin magabata da kuma abun da ke faruwa a yanzu da kuma ba mu bayani game da abun da zai biyo baya. Ya ku wa masu girma, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku masa biyayya, ku yi rige-rige zuwa ga aiwatar da umarnansa da kuma nisantar saba masa. Ku sani lallai mafificin abin da bawa zai yi tunkaho da shi a nan duniyar da kuma gobe kiyama shine tsoron Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah da kansa ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk mai tsoron Allah madaukakin sarki zai shi Allah zai sama masa mafita daga dukkanin yanayin da ya sami kansa a ciki, sannan ya arzuta shi ta inda baya tsammani. Haka Allah madaukakin sarki ya sake kiran muminai cewa ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki a yayin da kuma kuka tashi yin zance, ku yi zancen da yake na daidai, na gaskiya. Yin hakar sai ya kara inganta maku ayyukanku, ya kuma zama dalilin samun yafiya ga zunubanku. Duk wanda yawa Allah madaukakin sarki biyayya da kuma manzonsa, lallai wannan ya sami babban rabo. Ya ku al'umman musulmai, wannan shine Alkur'ani, wannan shine littafinku, wannan shine kundin da ke kumshe da tsarin mulkinku, kamar yadda Allah madaukakin sarki da kansa ya fada, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Allah madaukakin sarki ya sifanta Alkur'ani mai girma da cewa littafi ne na mai albarka. Mu yi biyayya, mu bi duk abin da yake kumshe a ciki, sannan kuma mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ya ku yan uwa masu girma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai ya bar mana wani abu da in har muka yi riko da shi da za mu taba kauce ma hanyar ba har abada. Wannan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mana shine littafin Allah madaukakin sarki. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake fada, ya ce mafificinku, mafi alkhairinku shine wanda ya je ya nemi sanin Alkur'ani ya kuma karantas. Ya je ya nemi sanin Alkur'ani ya kuma karantas. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake fada, ya ce mutanen Alkur'ani su ne mutanen Allah madaukakin sarki, su ne kuma zababbun Allah madaukakin sarki. Ya ku ‘yan masu girma, Ubangijinmu ya mana umarni da mu yawaita karatun Alkur'ani, mu yawaita tadabburi da ayoyin da ke cikinsa, mu ringa yin ayyuki da abun da ke kumshe a cikin Alkur'ani mai girma. Haka Allah madaukakin sarki ya ce fakra'u ma tayassara min alqur'an afala yatadabbaruna alqur'an walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Allah madaukakin sarki ya mana kashedi, ya ja mana kunne da cewa kar mu yi nesa nesa, mu yi hijira, mu kauce ma Alkur'ani, mu yi watsi da Alkur'ani, mu bar shi a can ba ma waiwaita kamar yadda ya kasance wasu suke aikatawa. Ya ku al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Alkur'ani shine rayuwarku, Alkur'ani shine namanku, wato naman jikinku. Alkur'ani shine kamar jinin da ke gudana a cikin jikunanku. Alkur'ani mai girma rabonku ne, Alkur'ani mai girma mutuncinku ne, Alkur'ani mai girma shine duniyarku, Alkur'ani mai girma shine kuma abun da za ku yi tunkaho da shi hatta a ranar tashin alkiyama. Alkur'ani shine dalilin daukakanku, Alkur'ani kuma shine dalili sababi na samun mutum matsayi babba a rayuwar duniya da kuma gobe kiyama. Idan da za ku yi watsi da Alkur'ani, ku yi jiye shi can nesa da ku, to kun jawo ma kawunanku kaskanci da wulakanci, domin Alkur'ani shine igiyar Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarkin kuma da kansa yake kira mu cewa mu yi riko da igiyarsa ga baki ɗayanmu, kar mu rarraba. Igiyar Allah madaukakin sarki kuwa shine addinin Musulunci da kuma Alkur'ani mai girma, a zance mafiya shahara wajen malaman tafsiri. Abun aibi ne, abun kaito ne, ka ji mutum yana turanci har yana fi da harufa na turanci da idigaminsa da ikfa'insa da izharinsa, amma kuma ya ka bashi Alkur'ani ba abin da yake iya kawowa. Abun takaici ne, abun kunya ne, mutum ya iya yaruka daban-daban, wancan ya iya, wancan ya iya, wancan ya iya, amma yayin da aka ce ga yaren Alkur'ani mai girma sai a same shi a can baya-baya. Kaito ya kai musulmi, kaito ya kai al'umman, wato ya kai mai mika wuya da ya amince da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, a same ka baka iya karatun Alkur'ani mai girma ba. Da me kenan kake tunkaho? Menene abin alfaharinka? Abin takaici ne ya kai ɗan uwa, ga Kur'ani tare da kai, ga Kur'ani a gidanka, ga Kur'ani a gabanka, amma kullun sai a cikin kura ne Kur'anin nan yake, ba a ma waiwayarsa. Wasu ma masu ɗan ƙoƙarin sai a same su a watan Ramadana ne kawai suke waiwayan Alkur'ani mai girma. Abin kunya ne kai ɗan uwa, ba ka waiwayan Alkur'ani mai girma har sai in wata musiba ta same ka, lokacin da kake tunawa da Kur'ani, sai ka fara neman waɗanda za su zo suna karanta maka, su yi maka karatun Alkur'ani don ka sami yayewa ko kuma a kwaranye maka wannan damuwan da kake ciki ko musiban da ya fado maka. Abun takaici ne ka ga mutum baya waiwayan Alkur'ani mai girma har sai in har ya faɗi a cikin rashin lafiya ta kama shi ko tsufa ya kama shi. Abun takaici ne ya kai ɗan uwa mai girma, a ce ga Kur'ani tare da kai amma ba ka waiwayar wannan ni'imar babba da Allah madaukakin sarki ya yi maka. Ka sanya Alkur'ani a can baya, ka waye gari ba Alkur'ani tare da kai, ka kai yammaci babu Alkur'ani tare da kai, ba ka tunani game da ayoyin da ke cikin Alkur'ani mai girma, kuma kana kiran kanka kai musulmi ne. Ya kai ɗan uwa mai girma, harshenka baya motsi da karatun Alkur'ani mai girma, to ina kai, ina musuluncinka? Da me kuma za kake alfahari? Da me kake tunkaho? Bayan Allah madaukakin sarki ya yi maka ni'imomi mara misaltuwa, mara kididdiguwa, baya iya kididdige ni'imomi da Allah madaukakin sarki ya yi maka. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki ya ku uwa masu girma, ku himmantu da littafin Allah madaukakin sarki da yake Alkur'ani ne mai girma. Ku ware ma Alkur'ani mai girma lokuta na musamman masu yawa wajen karatunsa da tadabburi abubuwan da ke cikinsa. Ku bi ye ma karatun tilawan Alkur'ani mai girma da kuke yi da ayyuka da abubuwan da Alkur'ani ke kunshe da su, don ku kasance a ko da yaushe duwatsu ne ku. Duk lokacin da wani ya taba ka, ya tabi dutse, ka zama kamar dutse in har aka zo abin da ya shafi Alkur'ani mai girma. Wasu sun zama kamar ƙwallo a hannun malamai, wannan ya buga can, wancan ya buga can, wancan ya buga can, don rashin sani waɗanne saƙonni ne Kur'ani ke kumshe da su. Wannan ya buga can, wannan ya buga can. Mu je mu nemi sanin ababen da Kur'ani yake karantar da mu su. Duk wanda ya taba ka ya taba dutse, ba wanda zai iya ma wasa da hankali har ya nemi ya rudar da kai, har ya nemi ya kau da kai daga biyayya ga Allah madaukakin sarki. Ya ku yan masu girma, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, Ku fuskanci littafin Allah madaukakin sarki gadan-gadan wajen karatunsa da neman fahimtar sakonnin da ke cikinsa da kuma aiki da ababen da ke cikinsa. Ku san kiman Alkur'ani da matsayin Alkur'ani da al'amarin da ya danganci Alkur'ani mai girma. Babu wani littafi da Allah madaukakin sarki ya saukar wanda ya kai matsayin Alkur'ani mai girma. Babu wani littafi da Allah madaukakin sarki ya saukar da ya fi Kur'ani alkhairi da albarka. Gashi nan tare da mu, mutum kuma bai san menene ke tare da shi ba. Ga Alkur'ani nan tare da mu, ba mu san kiman abin da muke riƙe da shi ba, ba mu san kimar ni'imar da Allah madaukakin sarki ya mana ba, har ya kai ga mutum ya tura ɗansa inda za a karantar da shi Alkur'ani, amma wai ba za a ladabtar da ɗansa ba. Abinda waɗansu malaman da suke karanta da Alkur'ani ke yi, suna wuce gona da iri, amma ba dalili ba ne ba kuma ka ce ka kai ɗanka makaranta ba za a koya masa a ladabtar da shi abin da ya dace ba. Mun sha fada, muna kara nanatawa, abun aibi ne, cin mutunci ne ga Alkur'ani mai girma, wulakanta malaman Alkur'ani, wulakanta malaman masu karantar da Alkur'ani, da rashin sanin kimar masu karantar da Alkur'ani. Malamin turanci, malamin lissafi, lokaci ake ware masa na musamman, da waɗansu abubuwa ake mutunta shi da girmama shi da su, kuɗin da ake biyansa na musamman. Amma kullum sai ba da uzuri a makarantar islamiyya inda yaro ake karantar da shi Alkur'ani, a ce ba yi albashi ba, har sai a zo ana tunkawa wai ana tambaya malami. Ni in an taba tambaya na don na tunkari cewa a biya malaman da suke karantar da aka ce malaman su ba su yin fi sabilillahi. Shi in da yake tambaya na wannan, shi yana yin fi sabilillahi? Rashin sanin kima abin da ake ba ma yaro ne, da kuma nuna ma yaron cewa wancan ya fi mutunci, ya fi kima. An gayyaci, an kai malam ya je gida ya je ya karanta, sai a bar shi a waje minti 10, minti 30, ko a shigar da shi falo ba a yi. Amma da zarar malamin turanci na isowa, an riga an buɗe masa gate, an buɗe masa falo, an ijiye masa shayi, an ijiye masa menene. Wannan wani sako ne ake turawa kwakwalwan yaro cewa wannan ya fi muhimmanci akan wancan. Mu kuma gashi ina mu da Alkur'ani? Wulakanta Alkur'ani ne, wulakanta makarantan Alkur'ani. An zo lokacin da iyaye sun fara bin malamai islamiyoyi da duka. Yaron ya je gida ya ce an mai duka, wanda kuma a maimakin me, wato a matsayinka na uba ka tambaye shi me yasa aka yi maka duka, ban iya karatu ba, to gobe ka sa ka dage don ka iya, in ka iya ba za da ke ka ba a goben. Amma sai ka ji wani lalatacce mara sanin manufar halittarsa sai ya bi malamin makaranta wai zai je rama ma yaro dukan da aka masa. Wulakanta Alkur'ani ne. Ya ku yan masu girma, dole ne mu fadaku daga baccin da muke da nisantar da kawunanmu da muke yi daga Alkur'ani mai girma. Mu zamo masu wayo, masu hankali, masu kwaɗayin karatun Alkur'ani da neman sanin abin da Kur'ani ke ɗauke da shi na saƙonni. Mu fa sani abokan gabanmu ba za su taɓa nufinmu da alkhairi ba da gyaruwa ba, Mu ne karan kanmu sai mun biye Alkur'ani, mun bi, mun sake bi layi kan layi da kuma tabbatar da karatuttuka na Alkur'ani mai girma. Shekaru bai hana koyon karatun Alkur'ani. Shekaru bai hanawa. Mutum baya jin kunyan ya koyi yarurruka daban-daban, amma in aka zo karatun Alkur'ani sai ya ce kunya nake ji. Ai da kunyan ake iyawa, da kunyan ake iyawa. Ba aibi ba ne ka ɗauki shekaru da dama baka iya ba, yanzu ka fara koya. Allah madaukakin sarki ya ɗauki rayukanmu muna masu karatun Alkur'ani ko koyon karatun Alkur'ani mai girma. Da haka yan uwa masu girma, idan har ba mu tsaya ma addininmu ba, mu sani Allah madaukakin sarki ba zai saukar da wa'yansu daga sama su zo su taimake mu ba fa. Idan ba mu tsaya ma Alkur'ani ba, Allah madaukakin sarki ba zai saukar da wa'yansu daga can sama su zo su tsaya ma Alkur'ani ba. Duk da cewa ya riga ya yi alkawali zai kare kayansa ko mun so ko mun ki. Garan mu kasance cikin sahun masu ba ma Alkur'ani menene kariya, masu girmama Alkur'ani, masu tabbatar da sakonnin da ke kumshe a cikin Alkur'ani mai girma. Amma idan muka kiya, muka juya baya, muka kau da kai, muka yi nesa-nesa da Alkur'ani, to mu sani, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu mene amsalakum. Haka Allah zai musanya mu da wa'yansu can daban, ya zo da su, su zo su yi komai da Alkur'ani, su yi riko da Alkur'ani, su yi karatu Alkur'ani, mu kuma sai a faka mu gefe. Da haka Alkur'ani abun alfaharinmu ne, Alkur'ani daukakanmu ne, abun daukakanmu ne. Duk mai son ya ɗaukaka ya yi riko da Alkur'ani mai girma. Mu fara karanta da 'ya'yanmu Alkur'ani mai girma kafin harshensu ya kama da ABCD, harshensu ya fara kamawa da alifun ba'un me ta'un. Wai me ya same mu ne muka yi watsi da Alkur'ani mai girma? A yaushe ne za mu dawo ma Alkur'ani mai girma? Har zuwa yaushe za mu kasance cikin wulakanci da kaskanci a dalilin watsi da muke yi da Alkur'ani mai girma? Zuwa yaushe wannan rafkanuwan da muke ta yi da koyon Alkur'ani da aikin da Alkur'ani mai girma? Gashi Kur'ani ko da yaushe na kwankwasar kunnuwanmu har zuwa zukatanmu safiya da yamma, babu mai amsawa. Mene? Mahjura. Manzala sallallahu har ya kai koke zuwa ga Ubangijinsa, yana cewa, ya Ubangiji, al'umma ta mutane na haka suka riko da Alkur'ani na menene kasainan menene kasainan kashi ne ko menene kuke cewa ne? Kun gane bayanin da kun gane abin da nake son fada ko? Kaga mutum yana nesa nesa da Alkur'ani mai girma. Yaushe za mu rabauta? Yaushe za mu fita daga wannan wulakancin? Tafakkahu fi kitabillah, mu yawaita tunani da neman koyon littafin Allah madaukakin sarki. Kar mutum ya bari a wuni ya wayi gari rana ta faɗi a yi magariba a yi isha'i tare da shi bai buɗe Alkur'ani mai girma ba. Kada mutum ya bari kwana ɗaya ya wuce shi bai buɗe Alkur'ani mai girma ba. To da me kuma ya yi sauran? Ka karanta a baka lada, kai ma ka ji daɗi, ka sami sauƙi cikin rayuwa.
Da wannan ne makarantun koyon Alkur'ani mai girma za mu ga cewa ga sunan da yawa ko ina, sai dai idan ba ka son koyon ko shaitan ya rinjaye ka, musamman a wannan hutun da yake long vacation ne ga 'ya'yanmu, mu nemi makarantu da za su shagaltar da 'ya'yanmu koyon Kur'ani da karatun Alkur'ani mai girma, a maimakin su tsaya gida suna playing game, an su game, game, game tun safe, ya tashi cikin game, ya wuni cikin game, ya yi bacci cikin game. Hasara kan hasara. Mu shigar da Kur'ani cikin kwakwalansu, musamman a cikin wannan yanayin. Gidajenmu ya kasance cike da albarka a dalilin mai karatun Alkur'ani mai girma. A waɗansu masallatai tsari aka wa yara a can masallacin za su je su kwana, su je bayan sallar isha'i su yi karatun awa 2 sai su kwanta. Karfe 3, 3:30, 4 an tada su, sai kuma tilawa kuma. Kullum su ci gaba da karatun Alkur'ani har sallah asubahi. Bayan sallah asubahi su je mamalan kowa ya je ya ba da abin da ya karanta. Kaga wannan an hutashe ka, me yaro yake yi cikin dare? An sabar da yaron kuma kwana a cikin ina? Masallaci da koyon me? Alkur'ani mai girma. Ya kun yawa masu girma, Kur'ani littafinmu, abin alfaharinmu, dole mu sabar da 'ya'yanmu koyon da karatun Alkur'ani mai girma. A nan ma a wannan hutun akwai wannan tsarin, kawo shi ya zo ya koya, a karantar da shi, ya koma gida yana karatun, kai maka ji daɗi ka sami lada. Akwai vacation menene program na karantar da yara karatun Alkur'ani mai girma kwana 5 cikin sati, daga Asabar zuwa Laraba, tun da safe zuwa sallah azahar. Ana sallah azahar ka zo ka ɗauki ɗanka, sai ka ba da tukuici na wannan ba da lokacin da malaman za su yi, kamar yadda abin yake a shaura masallatai a waɗansu wajaje, haka nan masallaci ma akwai wannan tsarin. Da haka wannan gayyata ne na mu kawo 'ya'yanmu a shigar da Alkur'ani cikin kwakwalansu. Allah madaukakin sarki ya shirya mana da mu da su baki ɗaya. Allah ya sanya mana, ya kara mana son Alkur'ani da son karatun Alkur'ani. In mun yi kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, ya karɓa mana ayyukanmu gabaki ɗaya. Allah ya kara yadda da mu, ya kara yadda da ayyukanmu. Allah ya kara yadda da mu, ya kara yadda da ayyukanmu. Ubangiji subhanahu wataala ya kara yadda da mu, ya kara yadda da ayyukanmu. Allah madaukakin sarki ya saukake mana al'amuranmu gabaki ɗaya. Ubangiji subhanahu wataala kuma ya sa mu cika da imani, mu tashi gobe kiyama muna masu farin cikin gamuwa da Allah madaukakin sarki. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allah al-azim al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamukum ar-rahman.